أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai yan uwa ba su manta ba ko wa'inda suke sane da abin. Akwai wani page da aka buɗe, akwai wani page da aka buɗe da sunan Tijjaniya Online Page. To wanda ake zargin wani wasu daga cikin 'yan uwanmu Ahalus Sunna suka buɗe wannan shafin, amma dai ko wasu daga cikin 'yan dariƙan ne, wallahu alam. Amma dai wannan shafin an buɗe ta tare da cewa su suna da Tijjaniya original online original page, Tijjaniya original page, ma'ana suna da nasu original page din. Sannan akwai wato ainihin akwai wato Tijjaniya Online Page, wanda wasu suna yin posting a wannan page din, suna laƙalto wasu maganganu cikin littafai 'yan Tijjaniya, suna wato ainihin sakawa a cikin wannan page din, kama daga cikin Jawahirul Ma'ani ne ko kuma wasu wato ainihin littafai na ɗarika, sai su riƙa ciro wasu wato ainihin a shubuhohi na cikin wannan littafai nasu da wasu aƙidoji na kafirci, suna posting a wannan page, wanda muke ake su suke zargi cewa wasu ahal suna ne suka buɗe page da sunan Tijjaniya domin su bata ma 'yan Tijjaniya suna. To a su ma da suka ga haka abin ya dame su, to suka ce su ma bari su rama. Sai suka buɗe wato ainihin wato Jibwis Online Page, ma'ana suka buɗe wani peji da sunan ƙungiyar, sunar sunna, sunan Ahalus Sunna. To sai suke ɗauko wasu maganganu na Ibn Taimiyya suna posting da sunan su ma suna rama abin da wasu Ahalus Sunna suka musu da suka buɗe page da sunansu, suna wato ainihin posting ɗin wasu maganganu a cikin littafansu. Su ma bari su rama su buɗo page ɗin Ahalus Sunna da sunan su ne 'yan dariƙa. Sai suka buɗe page ɗin Ahalus Sunna da su page ɗinsu da sunan Ahalus Sunna. Shi suke ɗauko wasu maganganu na Ibn Taymiyya suna juya fassaran suna yadawa. To abin da yasa nake so in wannan magana, ina so magana ne akan abu guda ɗaya yanzu kawai. Shine sun ɗauko maganganun Ibn Taymiyya suna cewa kamar yadda abin da aka musu na tuhumarsu da wasu aƙidu na kafirci, to su ma bari su ɗauko wasu maganganu wanda yake akwai shubuha a ciki sai su yada. Ta ce mu ma'alu suna muna da irin waɗannan maganganun cikin littafanmu. So abin da nake so mu ce musu, nunkiru in shi'ina ala nasi aqwalahum wala yunkiru alqawla hina naqulu. Mu mun isa mu ce kuna da shi, kuma mun isa mu tuhume ku kan wasu abubuwa da muke zargin ku akai, amma ku ba ku isa ku tuhume mu kan wasu abubuwa ba. Daga cikin magana da suka yi, sun ce Ibn Taymiyya an sha ruwan wankan gawansa. An nakalto, an hakaito cewa lokacin da Ibn Taymiyya ya rasu an sha ruwan wankan gawansa. Abinda suka faɗa kenan. To sai mu ce, shin wannan shan ruwan wankan gawan da aka ce an yi, shin aƙida ce ta Ibn Taymiyya ya yi fatawa cewa in ya mutu a sha ruwan wankan gawansa? Ba aƙida ba ce irin tashi. Ba za ka je ka ɗauko shi cikin fatoyinsa ba. Wasu ne can suka je suka yi, kuma ba da sunansa ba, sun yi ne bisa wakiltan kawunansu. Wannan idan kuma wannan da kake so ka lizunta ya zama aqidan Ahlus Sunna, sai mu ce to ai yanzu a cikin musulman ma wanda suna da'awan bin manzon Allah suna abubuwa da dama wanda ba aqidan manzon Allah ba ne.
Sai ya zama cewa Annabi ne ya koyar da su. Idan an duba cikin Alkur'ani, in an duba cikin sunna, babu, su ne suka yi da kansu. Kaga ba zai zama an jingina wannan aƙida zuwa ga musulunci ba. To saboda kaga kenan idan za a ilzamin, za mu yi ilzami, idan za a ɗauko wancan a yi mana ilzaminsa, to sai mu ɗauko wannan mu maka ilzaminsa. Sai mu ce to ga Ibn Taimi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya je bakin tafki, zai je ga wasu mutane nan za su zo su sha ruwan haut, ruwan tafki, za a kora su, a ce sai Annabi ya ce mutane na ne, mutane na ne. Sai a ce a'a, a'a, ba mutanen ka ba ne, kadi baddalu wa ghayyaru, sun canza addinin ka. Amma kuma a zahiri Annabi yana cewa mutanensa ne. Amma kaga me yasa yanzu suka zama ba mutanensa ba? Saboda sun canza addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kawo wani sabon abubuwa. Sai a ce fasukan fasukan, an kora su, a kora su, a kora su. So wayannan maganganun da ake yadawa da sunan wai Ibn Taymiyya an sha ruwan wankan gawansa, ba aqidan mu ba ne, kuma bai ba da fatawa akai ba. Sannan muna iya mu ce in ma ya ba da fatawa akai, sai mu ce to wannan bid'a ne, kuma ba mu yadda da wannan maganar ta fatawa da Ibn Taymiyya ba. Kai in ka isa ka ce abin da muka kawo kan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani da yake da wasu abubuwa ne na kafirci, kai ka fito ka ce kuskure ne, kai ma baka yadda da shi ba ne in ka isa. Saboda mu yanzu mu bambanci mu da ku, mun yadda cewa a wato ainihin muna yin kuskure, don ba wanda yake da isma sai manzon Allah. Ibn Taymiyya yana yin daidai, yana yin kuskure. Hasali akwai fatoyin da na Ibn Taymiyya ne, amma ba duka ne muke karɓa, sai mu samu fatawar da daidai da sunna. Ba duka ba ne da abin da Ibn Taymiyya ya faɗa ya zama daidai duka. Shi yasa za ga karatuka mu sai mu ce fatawar wani ta fatawa ne, sai mu ce ka Ibn Taymiyya misali yayi kuskure, amma kai baka yi zaka so ka ce Shehu Tijjani ya kuskure ba, ku iyawa ba ku isa ku ce Shehu Ibrahim ya kuskure ba. Mu ba ma jin kunya haka, amma ku kuna jin kunya haka. Ba ma jin nauyin haka, amma ku kuna jin wa nauyin haka. Saboda haka wannan salo kuka ɗauko ba zai fishe ku ba. Da haka wayannan maganganun da ake ɗaukowa za masa gari, mu ko muna da su da yawa, aro aro da yawa da yawa, wanda za mu kawo na kafirci ne. Amma in maganganun da kuke zuwa ku ɗauko su ba su da tushe, ba su tushe. Saboda haka wanda suka buɗe wannan page din, kakwai tsammanin buɗe wannan page din zai dame, ba zai dame mu ba. Na ga page din kuma ga abin da ake posting wai da sunan Ahlus Sunna. Bayan wannan abin da kuka ƙara tona muku asiri zai gwara su wayancan da suka buɗe da sunan ku umma Ahlus Sunna ne su, gwara su da suka buɗe suna kawo hakikanin da abin da yake cikin littafan ku ne, mu kuma ƙarya ne. Yanzu kaddara ma a ce hakan ya faɗa, Ibn Taymiyya an sha ruwan wankan gawansa bayan ya mutu, yana daidai da wanda ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya? Yana daidai da wanda ya zai ce komai Allah ne? Wancan zai zama biɗa, wannan da zai ce komai Allah ne kafirci ne, duk wanda ya mutu a kai zai doma a wuta. To saboda haka wa'annan maganganun da aka je ana yadawa da sunan kaza da kaza da kaza da kaza, wanda ba lokaci ne kuke ba zai shi ku ba. Da ma dai za ku je ku bi gaskiya, ku bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yafi muku. To saboda haka ni nasiha da nake muku shine, a yanzu ga wani can ya je karatu a ina ga shafin sarki ne na cewa an halarci Annabi sallallahu alaihi da haske, sannan kuma mun ce an halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mun zagi an halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwa wulakantacce, kamar yadda yake cewa Ibn Baz ya faɗa. So kalmar almahin, almahin, an halarci Annabi da min ma'in mahin da ake magana a kai, ya kamata duk wanda yake karatu larabci ya kamata ya riƙa sanin abin da ya kamata. Shi yasa ƙaryar larabci faɗin su ce su san larabci, ƙaryar larabci suke yi. Domin kalmar almahin yana iya ɗaukan ma'ana biyu: yana iya ɗaukan wulaƙantacce, sannan yana iya ɗaukan kaɗan. Yanzu kamar yadda ya ce wa summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min ɗin summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhi absar wal afida qalilan ma tashkurun. Summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Shin wannan min ma'in mahin za a fasara shi da wulakantacce ne? A sai dai a ce min ma'in mahin, ma'ana min ma'in qalil, da ruwa ɗan kaɗan. Me dalili? Saboda almahin yana zuwa da kaɗan.
Kamar yadda Allah ya faɗa wani aya yake cewa wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna zaton abin kaɗan ne, kun rena shi, amma ya da girma a wajen Allah. Mahin qalil. To saboda haka wannan abubuwa da wayancin 'yan ɗariƙa suka yi, suka ce suka buɗe shafi page da suna JIBWIS Online page, suna posting ɗin wani maganganu da ya tallahi ina ba za ku iya ba. Kawai abin da so a wato ainihin ku ji tsoron Allah, in gaskiya ta zo ku karɓe ta hannu biyu. Shine kawai maganganun da ake tuhuman ku yanzu. Daga cikin yaudaran da suke yi shine su suna so wai su su kama hari muna tarewa. Kullum abin suke so kenan, ba sa so a kama su hari su su tarewa. Me yasa na faɗa haka? Shine su idan sun je shafin sarki sun yi karatu, sukan je su tuhume mu kan wasu aƙidu wanda babu wani maganganu da suka tuhuma face duk kaf sai da aka bi aka warware duk shubuwa da suka kawo. Bayan kuma an warware shubuwa da suka kawo, sai aka sake jiƙa musu aiki. An jiƙa musu aiki, da aka jiƙa musu aiki aka fito da wasu ƙarerayi da kafirci cikin littattafan na 'yan dariƙa. Ba wanda ya iya zuwa ya kare. Maimakon shi wancan wanda ya zo ya karatu kan wato ainihin cewa annabi haske ne, madadin ya je ya kare duk abin da aka tuhume su da shi na kafirci, kai kuma ya je sake da kuwa ba an taɓa yaƙi haka, ai ba haka ake yaƙi ba, haka ake karatu ba. Kuna tuhuman muna tuhuman ku, abin da kuka tuhume mu mun kare, to me ya kamata yi? Sai muka tuhume ku, to me ya kamata? Duk a ka'idan har yaƙi shine duk wanda ya kawo maka hari dole karewa za ka yi, ba batun bayan ka kare ne za ka iya kai hari. Amma ba zai yiwu bayan an kawo maka hari kuma ka kai hari ba. Dole sai tashin farko kare sannan ka kai. To mu kun kawo mana hari mun kare, sannan muka sake kai muku hari, me ya kamata ku yi? Ba hari ya kamata ku kawo ba, sai ku kare sannan ku kai hari. To amma su kare harin kawai sai ka ba sa karewa, saboda su ba su da mabiyansu su fahimci addini ba, su fahimci tauhidi ba, sun ba su cikin duhu, sun ba su cikin jahilci, sun ba su cikin ha'inci. Abin da ke faɗa shi da ko da yaushe, ko ina abubuwan da muke yi na a wa'azi da nasiha game da wasafinci su da malamansu, don mun san malamansu su gane su da muke karantarwa gaskiya ne. Amma waɗanda suke mabiyansu wanda aka ɗora su akan jahilci, rashin sanin addini, su muke ƙoƙarin maga sun fahimta. Shine su kuma 'yan bid'a malamansu ba su yadda ba su damu da su fahimci addini ko ba su fahimta ba. Amma wallahi na san da yawan su wayanda aka ruda, da yawan su da a wanda suke suna son manzala da gaske ne, da yawan su, ban ce duka ba, amma da yawa mabiya ɗariƙa da awansu na son manzala da gaske ne. Amma sai dai an kawan musu da tunani ne, aka yaudare su da wasu a madadin manzon Allah. An yaudare su da wasu a madadin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine abin da aka musu. To mu kuma wannan tunanin nasu na son manzon Allah ba ma so yau. Bari mu nuna musu yadda ake son manzon Allah, shine ta hanyar sunnansa. Kuma ana samun wannan ne ta hanyar al-ikhlas wal mutaba'a. Dole ya zamanto duk abin da za ka yi, ka yi shi da ikhlasi. Idan babu ɗaya cikin biyun nan, to ba yake. Dole akwai al-ikhlas wal mutaba'a. Ikhlasi shine ka tsarkake aikinka don Allah. Wa Allah mukhlisina lahu din. Ku kira Allah kuna masu tsarkake shi. Ala lillahi dinul